أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين، وبعد. An uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, wannan al'amari kamar yadda al'umma suke gani, mu ma haka kawai muka tashi cikin dare kawai muka ji harbe-harbe ba zato ba tsammani. Al'umma harbi kai ka ce ana fagen yaƙi. Ko ina cikin Badikon nan an turnike ta da tear gas, ya zama ba yanda al'umma suka iya yi. Duk ƙoƙarin da aka yi na a gansu domin jin dalilin shigowarsu, abin ya ci tura don ba su ba da wannan dama ba. Kuma wannan wuri kamar da ake gani, asalinta masallaci ne, asalin wurin masallaci ne. Kuma karatu a wurin nan yau ina ga an fi shekara kusan 25, fin shekara 25 ana gabatar da karatu a wurin nan mai albarka. Kuma daga wannan makaranta mahaddata Alƙur'ani da waɗanda suka sauke Alƙur'ani ba mu san adadinsu ba. Wasu suna nan duniya suna alfahari da su, wasu kuma suna nan ƙasashen duniya suna ci gaba da karatunsu. Sannan sauran azuzuwan da aka rusa shi kuma kusan ma ba kusan haya zan ce ake, ko in ce aro, amma duk dai ba su ɗaga ƙafa ba suka zo suka yi wannan ta'addanci, wanda ɗalibai aƙalla wanda suke karatu a wannan makaranta, kama tun daga sashen da yake wannan makaranta tana da sashe-sashe, tana da sashen diploma, tana da sashen primary, tana da sashen secondary, tana da sassa daban-daban. Aƙalla ɗaliban da suke amfana daga safe zuwa masu karatun dare an fi mutum 1000 masu amfana da wannan makaranta ɗin. To amma yanzu kamar da ake iya gani ya zama kango, bayan da muka iya yi sai dai mu miƙa ma Allah al'amarinmu, Allah ya ɗaukan mana fansan wannan zaluncin da aka yi mana. Don ba mu da wurin da ya fi wannan, iya inda muke maleji kenan. Dan duk wanda ya san wannan wuri a Badiko ya san wannan wurin da ma ake karatu a haka kusan maleji ake yi, ana maleji ne. Tunda ya za a yi ka misali a ce aji zuwa guda uku, yara fin 1000, wanda ya sa dole ma aka karkasa, wasu suna yi da safe, wasu suna yi da rana, wasu suna yi da yamma, wasu suna yi ma har da daddare. To amma dai an wayi gari bayan tear gas ɗin da aka sanya mutane a cikin gari, sannan harbe-harbe. Harbin ma kai ni dai ba ma taɓa jin irin wannan ƙaran harbin ba, dan harbi ne na fitan arziki. Amma alhamdulillah, abin da ya fi mana daɗi, gini ne aka rusa, gini aka rusa, kuma shi mutum shi ya gini. Kuma sannan wani abu game da rayuwa shine zalunci baya ɗoru, baya dawwama, baya dawwama. Kuma komin dawwamarsa, komin daɗewarsa, akwai ranar biya. Biyan nan wuri biyu, ko dai mutum ya biya a duniya, ko dai ya biya a lahira. Domin wannan kana iya cewa wannan wuri kana ma iya cewa na al'umman Badiko ne, saboda asalinsa ƙarƙashin masarautar Badiko take. To kaga mu dai mu raunana ne, shi yasa ba abin da ma muka iya yi sai dai ido. Amma Allah ne mai ƙarfi, kuma ya yi alƙawari, ya yi ma kansa cewa ya haramta ma kansa zalunci, kuma ya ce tsakanin al'umma zalunci haramun ne, kar ku yi zalunci. Kuma Allah ya rantse ya ce duk wanda aka zalunta, ni na yi alƙawarin cewa zan ɗaukan masa fansa ko ba yanzu ba ne. To wannan alƙawarin Allah ne, ya hana zalunci kuma ya ce shi zai saka mu wanda aka zalunta. To mu dai muna faɗa kamar yadda Annabi Nuhu yake cewa rabbi inni maglubun fantasir, Allah mu an zalunce mu, ka ɗaukan mana fansa. Dan an zalunce mu, ba inda za mu kai yaran mu mai karatu. Karatu dai kowa na da yanci bisa dokokin Najeriya, mutum ya iya fahimtarsa. Sannan duk wani abun da ka sani na ƙa'idoji wanda ake bi domin fara karatu ko kafa makaranta, ba wanda ba mu yi ba. Kama daga kan na mai unguwa ne, na sarki ne, na gwamnati ne, duk wani abin da ka sani a wayannan wurare da ka sani wanda muke mallakin mu ne, duk mun bi su. Amma duk da haka ba mu tsira ba. Ka ga yadda dai wuri ya koma, ko in ce wuraren suka koma. Karatu ba za mu iya ci gaba da shi ba. Kana gani yanzu a cikin damuna ne, ina za a iya ci gaba karatu da haka? Sai dai mu roƙi Allah kawai. Shi al'amarin Allah, Allah yana cikin addu'a ɗin a'imma ɗin Ahlul Baiti suna cewa adatukal ihsan ila al-muti'in wa sabilukal ibqa ila al-mu'tadin. Ba wanda zai ga wannan wurin a ce za a iya karatu a ciki, bayan da za mu iya ci gaba da karatu a nan wurin. Sai dai Mu roƙi Allah cewa muna roƙon Allah, Allah subhanahu ta'ala ya canza mana da mafi alkhairi, kuma ya zama wannan abun ya zama alkhairi mu a gare mu. Amma an zalunce mu, Allah muna roƙon shi ya ɗaukan mana fansa, amma an zalunce mu.